Aure kan Aure, kashi na 7. Ko da hakan na nufin na rasa ki da ke da ubanki ne, na rantse da Allah zan yi abin da na daɗe ina zulumin yi a baya in har kika bijirewa umarni na. Ta wani abu ne wannan da za ta yi? A littafi da ya gabata, wato Aure kan Aure kashi na 6, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na 7 ɗin za mu ci gaba. Juyawa ta ya fusaci cikin ƙunar zuciya, hankalin Afnan ya yi mummunan tashi. Tsoro da fargaba mai rikitarwa suka kama ta. A yanzu ne take fahimtar wace ce mahaifiyar da ta haife ta. Lalle mace ce mai matuƙar son zuciya da rashin imani, wacce ko tausayi baya sa ba zai dame ta ba. Ta rasa ɗiyarta, to yaya kenan? Ko alama bacci ya ƙaurace wa idanunta. Fargaba da zulumi su ne suka jagoranci zuciyarta ta. Aliyu na zaune cikin katafaren falonsa a ɗaya daga cikin kujerun alfarman da ke ɗakinsa. Ruwan ti yake kurɓa ba tare da ya sa madara ba, duk da kayan soye-soyen da aka zagaye shi da shi. Abin da ya faru a daren jiya shine kaɗai abin da ya tsaya masa a rai har ya hana shi sukuni. Tunani yake da wata irin makirar mace yake rayuwa ne, mai kwaɗayi mara tawakkali, tamkar an hankaɗo ta ta banko ƙofar ta shigo. Ta mai da ƙofar ta rufe tare da wani irin ƙara. Hakan ne ya ɗauki hankalin Aliyu, ya bi ta da kallo da zarazaran idanun, sannan ta iso gabansa. Tambayar ta yi da lafiya kuwa? Tambayar da ya mata kenan cikin ruwan sanyi. Ita kuma cikin ɓacin rai da hargowa da cika da batsewa ta ce, lafiyar ce ta kawo ni. Na ga alamun baka da niyyar ƙwato ma ‘yarka ‘yancinta akan zaluncin da ɗan uwanka ya yi mata. To ni zan ɗauki mataki irin matakin da na ga ya kamata, wadda har kai zaka je kai ne zaka faɗa min wai shirin fim ɗin da nake yi ya isa haka. Zan ɗauki matakin da har kai sai ya shafa, tun da har kai ne jiya kake faɗa mini shirin fim ɗin ya isa haka, to ka sani wasan ma yanzu aka fara. Ya ja wani dogon tsaki haɗi da murmushi yana kallon ta ya ce, da fatan dai kin tanaji manyan 'yan wasa, domin kuwa kin san dai kin fi kowa sanin da babban jarumi zaki karata. Ja tsaki tare da cewar zan kai zan faɗa wa haka, da fatan ka yi shirin yaƙi, za ka yi yaƙi da shaiɗan. Na rantse matuƙar ina raye Afnan sai ta auri Janar, sai dai in na mutu. Ta fice daga falon, wani ƙasaitaccen murmushi ya ja sannan ya ci gaba da kurɓar ruwan ti ɗinsa hankalinsa a kwance tun da Afnan ta yi sallah ta samu gajeren bacci ya ɗauke ta, wadda bai fi minti 30 ba a cikinsa ta farka. Har yanzu jikinta a mace yake. Ta watsa ruwa ta sa wata shaddanta ruwan milik inda ta yi shashin babanta. A kishingiɗe yake fuskansa da farin gilashi yana karanta jarida. Ajiye jaridar ya yi tashi zaune ce lafiya. Tashi zaune, lafiya lau Afnan, ina kwana daɗi? Lafiya lau, kin tashi lafiya? Ta ɗaga masa kai alamar e. Ya dafa kanta ya ce, ki yi haƙuri ‘yata. Ki zamo ɗiya ta gari mai ɗaukar ƙaddara da yadda Allah ya kawo miki shi. Na san ban miki adalci ba na rashin zaɓa miki uwa ta gari. Kamar yadda manzon Allah ya ce ku zaɓa wa ‘ya'yayenku uwa ta gari. Na rantse miki ban biye wa zuciyata ba wajen zaɓen mace wadda ta cancanta ta zame miki uwa. Ƙaddara ce daga Allah. Na san mahaifiyarki na bibiyar ki da sharri, domin Janar kuwa kowa ya san shi, ya san waye shi. Babu iyayen ƙwarai da za su so su bawa su aurar da ‘yarsu ga Janar. Duk wani laifi da kika sani Janar yana yin sa. Wannan Janar ɗin da kika gani ya yi ridda, ya bar addinin Musulunci baki ɗaya. A halin yanzu haka ɗabi'unsa ba su kama da na musulmi. Ta yaya zan ba mu wannan ya auren ‘yata? Ya ce, kwantar da hankalinki, babu mai miki auren dole, kuma dukkan mai sharri ma sharrinsa kansa zai koma. Da Allah ki bar damuwa, Allah na tare da mu, ki kwantar da hankalinki, kin ji Afnan? Cikin sanyin jiki ta ce, Abba. To Abba. A kwance take a makeken gadonta tana duba littattafanta na makaranta, kasancewar jarabawa da ya karato su. Wayansu ne ta yi ruri, wayarta ta yi ruri, ta duba ta ga mominta ne. Sai da hantar cikinta ta kaɗa, ta ɗauka ta ce, hello momi, ki zo ki same ni a shashi na. Abinda ta faɗa kenan ta kashe wayarta. Da sauri ta ɗauki ɗan kwalin les ɗinta da ke jikinta ta fita. Hajiya Nafi tana ganin ta ta ja dogon murmushi ta ce, gani momi, ba wani matsala ba ne, ki je falon baƙi. Baƙonki na nan na jiran ki, za ku tattauna, ki nutsu ki je ku fahimci juna. In kika Hakan kin sama wa kanki sauƙi. In kuma kika ga dama, ki je ki masa wulaƙanci, ki nuna masa baki son shi. Aure ke da shi kuma kamar an yi an gama ne, domin ko mutuwa kika yi sai na kai gawar ki gidan Janar. Ban ga mahalukin da ya isa ya hana wannan auren nan naki da Janar ba. Har ta turo baki ana ta yi magana ta fasa, domin kuwa ya riga ya turo kuɗin aurensa, da zaran kin gama sabis ɗinki za a ɗaura aure. Ji ta kamar ta watsa mata wuta a fuska, babu yadda ta iya. Hajiya Nafi ne ta ja hannunta suka yi shashin da take saukar baƙi. Tamkar zuwa wancan lokacin sojoji ne a gidan ta ko'ina, suna nan sun kasa sun tsare ta ko'ina, tun daga bakin gate har zuwa falukan nasu. Baƙiƙirin da su sai baƙiƙirin da shi sai jajayen idanu yadda su ma haka suke. Tana zuwa bakin ƙofar ta juya abinta. Afnan ta tsaya, a ranta ta ce, "Na je ko na juya?" Tambayar da ta kanta kenan, ba ta da wannan amsar. Tamkar wacce aka hankaɗa ta ta faɗa falo, zuciyarta cike da takaici. Yana hakimce kan ɗaya daga cikin kujerun alfarman da suke falon, zaka ce wani basarake ne ko jinin sarauta. Kallon tsana ta yi masa, a halin yanzu ta fi jin tsanarsa. Maganganun abbanta ne suka dawo mata, tamkar yanzu yake furta mata su. Janar da kowa ya san sa, waye waye shi? Babu iyayen ƙwarai da za su yarda su aura masa yarsu. Da hannu ya nuna mata kujeran da ke fuskantarsa, alamun ta zauna. Kafaɗa ta makale tare da cewar, "Ko ɗaya ba sai yanzu na zauna ba, ba zama ne ya kawo wani gare ka ba, illa kawai in gargaɗe ka karo na ƙarshe daga fita daga harkata. Na faɗa maka ba na son ka. Ko akwai wadda nake, wai akwai wadda nake so, ana so dole ne?" Ya ja ƙasaitaccen murmushi kafin ya ce, "Yaro dai yaro ne, Afnan. Zan so ki zauna ki nutsu, ki buɗe zuciyarki, ki karɓi saƙon da na zo miki da shi, wanda zai zamo miki alkhairi da ke da iyayenki." Zaro ido ta ce, "Wani alkhairi ne da kai? Wani alkhairi kake da shi, Janar? Ko zuwa kai mini tayin kafirci?" Ya sa hannu ya shafi gemunsa wadda ya aske ta, ya kaɗa kafaɗunsu kafin ya ce, "A magana ta da ke babu tayin addini, kuma ko da na aure ki ban ce dole ki bar addinin ki ki dawo nawa ba, kowa da ra'ayinsa. Amma ta ya aka yi kika san wannan ɓoyayyen sirrin nawa da babu wanda ya san da shi sai makusanta na?" Girgiza kai ta ce, "Kar ka yi mamaki, makusancin naka ne ya faɗa min. Me yasa kake tsoron kar duniya ta fahimci addininka? Da alamu kai ma kanka baka yarda da addininka ba kenan ko ɗaya. Ina son yin amfani da sunan musulunci ne domin na ɓata musulmai da musulunci, na hallaka musulmai duk inda suke. Kin gane manufata? To lallai kuwa tir da wannan mummuna tunani naka. Shine a haukanka kake tunani ni zan aure ka? To lallai ka yi wauta a duniya. Ba ni da abin da na tsana a rayuwata kamar ka. Ka fita daga rayuwata haka, fasto, domin ko babu ne babu kai. In kuma ka ƙi, zan fallasa wa duniya kowa ya san aƙidarka." Wata dariya kawai ya hadda ƙyalƙyalawa kafin ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Yarinya, kin yi hauka kenan. Ai in za ki rantse wa duniya da abin da ya fi komai ɗaukaka ko babu wanda zai saurare ki balle ya yarda da ke. Duk Juma'a ina zuwa masallaci, Idi kuwa, babban sallah da ƙarama duk ina zuwa, duk da dai ba wani abu nake yi ba. Gashi tun daga kan kakana, kakan kakana har zuwa iyayena musulmai ne, babu wanda ya taɓa auro wata ƙabila balle wacce ba musulma ba. Ashe kenan baki da tudun dafawa, yar budurwa." "Ba ni da shi, amma kuma zan haɗa ka da wadda baya bacci bare gyangyaɗi. Kuma ni Hafsat Afnan, sai dai idan gawata ne za ta je gidanka." Ya miƙe tsaye ya fuskance ta tare da cewar, "Ke za a kai gidana, Afnan, a lokacin ne za ki san baki da wayo. Na miki rantsuwa ko sai na mai da ke a bar tausayi baiwa. Wannan hukuncin ne ga duk wanda ya bijire mini. Sannan kar ki manta, uwarki Hajiya Nafi a tafin hannuna take, sai yadda na yi da ita. Ba ta da burin da ya wuce ta mallaki duniya, ni kuma zan mallaka mata duniya a hannunta. Yayin da ta fara cin duniyan kuwa, zan ƙwace komai daga hannunta. Na rantse miki ni Janar A Aminu, sai na mai da mahaifiyarki mabaraciya a bakin titi a cikin gari." Ya yi murmushin mugunta ya juya ya fice abin sai ya barta da fargaba tare da faduwar gaba. Ta ja kafafunta har ta iso shashin mominta, tana ganin ta shigo ta yi saurin tarbanta. "Yauwa, ko kefa ya tafi?" Ta kalle ta da jajayen idanunta, muryar tana rawa ta ce, "Momi, ya tafi, amma ba da alkhairi yake bin mu ba. Burinsa ya mana talala ne, ya lalata mana rayuwa, ya mana gadar zare, muna hawa ta rufta da mu." Momi, irin maganganun Da wata gigitacciyar mari ta tsaida ita, sai da ta ga wasu irin wuta sun gilma mata. Ta ce da ita, "Munafukar banza kawai, yana son ya ga bayan mu ko kina so ki ga bayana? Ni za ki ma wayo? To kafin a haife ki na san wannan Afnan. Wallahi da na san zan rene ki ki girma daga baya ki dinga bijire ma umarni na, da tuntuni na ba da ke." Cikin firgici Afnan ta ce, "Ki ba da ni kuma? Ki ba da ni gawa? Ban gane ki ba da ni ba." Ita kanta momin nata ta san ta so ta kira ruwa. Cike da tsata ce, "Fice min daga ɗaki tun kafin raina ya gama ɓaci." Kasa ce mata komai ta yi, ta juya ta bar ɗakin ɗin saboda tsabar takaici ga ciwon kan da ya addabe ta kamar kanta zai rabe. Adnan bai dawo gida yau ba sai bayan sallar magariba saboda feshin da suka masa yawa. Yana dawowa ya shashinsa ya watsa ruwa. Bayan ya gama komai ne ya fara canza kayan jikinsa, ya soma tattara tarkacensa kamar yadda abban nasa ya umarce shi. Afnan na ganin shigowarsa ta yi saurin kammala abubuwan da take, ta nufi ɓangarensa. A tsugunne yake ya gama yana zuge zip ɗin jakarsa. Ganinta da ya ne sa ya miƙe ya ƙarisa gabanta. "Afnan, na yi kewar ki yau baki ɗaya da ban ganki ba, hakan yasa nake ji na tamkar maraya. Yau fa kaɗai kenan, ina ga kuma an hana ni ke gaba ɗaya. Ban san halin da zan shiga ba." Ya yi magana yana ƙara matsawa kusa da ita. Muryarsa na rawa yake magana inda ta ce, ya ce, "Afnan, babban burina a rayuwa bai wuce a yau mu waye gari matsayin ango da amarya ba. Idan har wannan burin nawa ya cika, ba ni da wani sauran buri a rayuwa. Afnan, duk rintsi duk wuya kar ki juya min baya, duk da na san momi ba ta son abin, amma idan ta ga kina so na da gaske ba za ta wani abu ba, za ta rungume ni a matsayin sirikinta, ne kuma sai na ba ma mara kunya, za an yi alfahari da aurenmu. Na rantse miki za ki same ni miji na gari mai tattalin iyalinsa, wanda zai iya ba da rayuwarsa da dukiyarsa da ƙarfinsa da komai akan iyalinsa. Ba zan ci amanar ki ba, duk rintsi kar ki guje ni, kuma duk tsanani ina tare da ke." Afnan ta ce, "Kar ka damu ya Adnan, insha Allahu za ka same ni mai sadaukarwa a kanka, don ni ɗin da kake gani dama an yi ni ne domin ka. Mai gidana na kaina, raina fansa ne a gare ka, jikina da jinina duk naka ne, motsina da tunanina duk na son ganin biyan buƙatar ka ne. Yaya Adnan ɗina, I love you, I love you." Farin cikin da yake a lokacin ba zai misaltu ba. Ya rataye jakarsa gami da cewa, "Daddy yana jira, zan koma sabon gidan nan da ya gama ya bani da zama kafin bikinmu, saboda an rage bikin nan da wata ɗaya ne da zaran kin kammala sabis ɗinki. Don haka kin ga yana da kyau na je na ci gaba da gyare-gyare a gidan da amaryata za ta tare ko?" Ta ɗaga masa kai alamar eh, sai da ta liƙe masa har sabon gidan nan sannan ta raka shi gidan. Ba wani babban gida ba ne, amma tsarin ginin gidan ya tafi da hankalinta, zai take kamar a barta a ciki ta zauna ta gyara ko'ina na gidan. Ya ɗauko ta ya dawo da ita gida. Bayan ya kai ta shashin Baba Hauwa suka wuce suna hiransu sosai kafin ya koma sabon gidan cike da kewarta. Afnan jarabawa ta ɗau zafi, jarabawar kammala karatun da suke yi. Dalilin jarabawan ne yasa ta cire tunani da zulumin komai a ranta, ta mai da hankalinta kan jarabawa. Cikin ikon Allah ta gama jarabawarta, duk ta bi ta rame saboda Janar ya matsa mata lamba, duk da shi ma idan ta yi masa magana bakar magana ba kan wallasa ba ne. Gashi Adnan ya ɗaura masa zafin kishin tsiya, duk ta bi ta damu, don haka ta samu addaba da matsaloli. Nan ta sanarwa abbanta, ya yi mamakin yadda Nafi ke kawo masa ƙato a cikin gida ba da izininsa ba. Zuciyarsa ya ɓaci, ya ce ta je kawai zai ɗau mataki. Bai yi niyyar tankawa Nafi ba, ya yi niyyar barinta da halinta, hakan bai samu ba. Washe gari da misalin ƙarfe 4 na yamma, littafi ne a hannunsa yana dubawa. Hajiya na ta fito sanye da riga da siket ɗamammu sun kama jikinta sosai, har fantinta, shatin fantinta duk ana gani. Ta ɗaura wani yalolan gyale da wata ƙatuwar jaka a hannunta kan kafaɗarta, hannunta guda kuma riƙe da baƙin gilashinta da kin motarta. Wani kallo mai cike da zargi Aliyu ya bi ta da shi, ganin tana da niyyar fita ne ya tsaida ta da kiran sunanta da kakkausar murya. Nafi ta waigo a slow tana kallon sa kanta ce, "Ya dai?" Tambayar rainin hankali sai ya dake ya jefe ta da tambaya, "Da izinin wa zaki fita?" Ta ja wani murmushi rainin hankali ta ce, "Kamar yaya? Ban gane ba. Har wani izini zan nema idan zan fita? Ina tunani fa Kamar ka manta da 'yar boko kake rayuwa, 'yar boko fa ka aura, ba wai 'yar tallan fura ba ko? Ya ce, ai kuwa gara ma jahila, domin kuwa shi an san rashin sani ne. Ke kuma fa, ko kuwa kin manta da ke ɗin a aji kika zauna ne? Ko da yake ba fa zaman kanki kike ba. Ta ce, ai duk ɗaya ne, wai an ce wa makaho ga fitila. Sai dai ina son in sanar da kai cewar na gaji da zama rashin yancin da nake yi, wadda a takure nake komai, shi yasa zan yi hakan. Fatan ka fahimta. Don haka nake so na rayu a yadda nake so da yadda kuma na yi niyya a gidana. A'a, to wannan kuma fa baki isa ba, sai dai idan kina ƙarƙashin ikon kanki, ba dai ikon Aliyu ba. Ki sani kin ci ƙarya, kin kwanta da yunwa. Wannan iskancin ba a gidan Aliyu ba. Ta ja tsaki ta ce, to sai kuma ka sauwaƙe wa kanka in har kana tunanin kana da iko, wani iko ne. Ta juya ta fice ta bar shi baki buɗe. Inin wannan ranan ya yi shi ne cikin wani yanayi. Afnan a gefenta ya mata daɗi, musamman yadda suke ta shirye-shiryen bikinsu da ita da Adnan. Saura sati guda kenan ɗaurin auren, inda ya gama duk wani abin da zai na buga aibi wadda za ta raba wa ƙawayenta. Don haka tun safe ya ɗauke ta suka riƙa zagayawa da ƙawayenta tana raba musu, sai da yamma suka nufo hanyar gida. Ba wai don sun gama ba, saboda gajiyan da suka yi. Gidansa suka nufa suka yi sallah, ya taya ta gyara gida. Suna gama komai suka yi kicin. Babu wani kayan abinci a kicin ɗin daga Indomie sai cornflakes tare da kayan tea. Ta kalle shi ta ce, ya Adnan, waɗannan su ne kayan abincin? Ya langwaɓe kai ce, to yaya zan yi, Afnan? Daga dafa Indomie sai soya dankali da tea kaɗai na iya, banda su ban iya komai ba. Yadda yake magana ne sai da ya bata tausayi. Amma dai idan muka yi aure zaki koya min ko? Yadda idan muka samu baby zan dinga share kicin na dafa mana abinci. Limshe ido ta yi ba tare da ta ce komai ba. Da sauri ya sha gaban ta ce, dube ni nan Afnan, idan muka yi aure ‘'ya'ya nawa zaki haifa mini? Kin ga dai ina son ‘'ya'ya da yawa, don Allah zaki haifa min ko da biyu ko uku uku ne ko? Wani irin kunya ne ya rufe ta har da haɗa masa abinci mai rai da lafiya ta yi. Bayan sun ci sun ƙoshi ya ɗauke ta ya kai ta gida ya dawo nashi. Da daddare yana kwance, bai daɗe da gama waya da Afnan ba, bacci ya so ya ɗaure ya shure shi mai nauyi. Cikin mafarki ya ji ana tashinsa daga nan nauyin baccin da ya ɗauke shi. Kamar inuwar mutane ne suka zagaye shi. Ya buɗe idanunsa, ashe ba mafarki yake ba. Ya tashi zaune cikin inda inda ya ce, lafiya malamai, me ya kawo ku nan? Ɗaya daga cikinsu ya ce, kwantar da hankalinka ɗan samari, babu abin da muka zo maka, sai dai mu baka umarni. Cikin dakiya irin ta jaruman maza Adnan ya ce, to amma me yasa ba ku zo da rana ba sai da daddare? Ka sha kurumin ka ɗan samari, za mu haɗa maka gargaɗi da kashedi ne, daren ya fi daɗi. Na san dai ka san Afnan ‘yar gidan Alhaji Aliyu ko? Adnan ya ce, na san ta. To shi kenan ɗan gari, kuma ka san wa yake son ta? Uban gidanmu Janar Abdullahi Aminu Abba. Na san shi shi ma. Mutumin ya girgiza kai ya ce, amma yaro ka yi ganganci wajen wasa da rayuwarka, ai sai da rai ne. Takara za ka yi da wadda zai iya zama ajalinka ba tare da wani ya sake tuno da sunanka ba. Adnan yake, ko ka manta ne? Ba a kaina aka fara sadaukar da rai akan soyayya ba. Ya ba su amsa. Dan matashin mutumin ya yi murmushi, sannan ya kalli sauran wanda suke tare da shi, sai ka ce masu tsaron mai la masu tsoron yi masa layar zana. Ya ce, lallai yaro kai yaro ne, Adnan kake ko? To ina so in gargaɗe ka da ka fita daga harkar oga, in ba haka ba lahira za ta yi baƙo. Umarni ne wannan, ba shawara ba. In kuma ka ƙi ji. Ya zaro wata shirɓeɓiyar wuƙa daga ƙugunsa ya ɗora masa a wuyansa ya ce, ka ga wannan wuƙar? Da umarnin mahaifiyar Afnan, da umarnin mahaifiyar Afnan za mu bi, da tuntuni mu raba ka da ranka da gangan jikinka. So abin da nake so ka gane kawai, daƙiƙiya ce ba ta da tunani bare hankali, shi yasa ta ce mu kashe ka. Oganmu kuma ya ce mu fara maka gargaɗi, in ka ƙi zai sai mu aikata maka. Kafin mu aikata maka, ina mai baka shawara, ranar da ka kuskura muka dawo za mu raba ranka da gangar jikinka. Shawara ya rage gare ka ɗan samari, ka kiyaye. Ya cire wuƙan nan daga wuyar shi ya tashi ya gaba, suka rufa masa baya. Adnan dai ya shiga tsaka mai wuya. Janar da Nafi sun fara tsorata shi, abin da yake damun shi kenan. Mu je zuwa, domin shi a halin yanzu ya rasa yadda abin zai kasance a gare shi. Aure kan aure kenan fa, muna nan dai har yanzu. Mu je zuwa. Ya shiga tsananin tsoro da ruɗani, inda ya kasance wani irin yanayi, ya kasa ko motsi har aka yi asalatu.
Kafin ya ji kiran sallah, wasu wurare sun tada kabbara, ya miƙe da ƙyar yayo sallah. Bayan ya idar ne ya dinga roƙon Allah ya cire masa tsoro, ya sa masa dakiya akan duk wata barazanar da za a masa. Ya daɗe yana koro addu'o'i kafin ya shafa ya ci gaba da lazumi. Gari na yin haske ko ya miƙe da sauri, ya ɗauki makullin motarsa ya bar gidan Aliyu, inda yana tsaye inda motocinsa suke ana ta faman gyara su da komai, da masu tsaron lafiyansa wato escort suna tsaye da alamar tafiya sai ta taso. Adnan ya faka motarsa ya fito, ya nufi inda abbansa yake, ya duka ya kwashi gaisuwa. Ina kwana Daddy? Lafiya lau Adnan, wannan sammako haka duk na zumuɗin ganin iyali ne? Ya yi murmushi yana so saƙiyansa ya ce, Abba, jiya ban rintsa ba, wasu mutane ne suka shigo min gidana, sun sanar da ni wai aike ne daga Janar, sun tsorata ni sosai. Abban sai shiru wani lokaci kafin ya ce, kai yanzu ya kake ganin za mu bullo wa lamarin? Adnan ya ce, Abba, Janar yana da mummunan hatsari a gare mu, shi yasa ma na baro gidan, zan zauna a nan. Ya murmushi ya ce, ka zamo jarumi mana da kakken namiji, wannan ne zai sa Janar ya kasa galaba a kanka. To amma tun da ka tsorata, zan tura security gidanka, tun da dai daman babu mai gadi a gidan. Sannan ka shirya yanzu da kai da Afnan, direba zai kai ku can ƙauye, a can za mu yi sha'anin bikin ku. Da zaran an ɗaura aure za ku wuce haji, bayan aikin hajjin kuma za ku wuce ƙasashe guda biyar da kuke so, za ku je ku zaɓa. Daga nan kuma mun gama ku shirya komai, cikin wata 7 da za ku yi za ku gama honeymoon naku, za ku dawo saboda tafiyar Afnan bautar ƙasarta. Kaga kenan lokacin da za ku dawo komai ya wuce. Farin ciki fal a fuskar Adnan ya ce, mun gode Abba, Allah saka da alkhairi ya ƙara girma. Ya murmushi ya ce, ku shiga ku gama shiryawa mu wuce Abuja. Ku shiga ku wuce, ni zan wuce Abuja, daga nan zan wuce Musa wannan da jibi insha Allahu za mu gama komai. Sai godiya yake wa abban nasu, inda ya juya ya shige gida da zumuɗi. A falon da ya same ta tana haɗa kayan ta, ya lallaɓa ya rufe mata ido. Dariya ta yi lokacin da ta ji ƙamshin turarensa. Afnan ta ce, na so a ce ni na fara maka wannan albishir ɗin, shi yasa na hana Abba ya faɗa maka tun jiya. Ya zagayo gabanta ya zauna, zama ne na cin tuwo, ta tuɓe takalmansa da hannunsa yana kallonta. Kallonsa take, sai dai ba za ta jure kallon tsakiyar ido da ƙwarjinin nan nasa da ya mata yawa ba. Ta sauke kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Cikin sanyin murya ya kira sunanta. Kasa ɗagowa ta yi bare ƙwaƙƙwaran motsi ta ɗago ta kalle shi, bai tsaya bai ci gaba da, Afnan, na rasa yadda zan ce miki, always I want to be with you. Kallon fuskar ki kaɗai ke sa ni nishaɗi da farin ciki, ko yaushe ina so na dinga kallon fuskar ki. Afnan, idan na rasa ki zan mutu. Ta sa hannu ta rufe masa bakinsa ta ce, yaya Afnan, babu abin da zai sa ka rasa ni. Ya girgiza kai alamun baya son furta mata abin da zai ɗaga mata hankali. Idanunta sun ciko da ƙwalla. Yaya Adnan, kai ne fa kake ƙarfafa mini gwiwa. Ko dai ka fara sanyi a soyayyar mu ne? Ya ɗago yana kallon ta cikin tashin hankali. Afnan, kin fi kowa sanin alƙawarin mu kan soyayyar mu. Wuya ko daɗi ba zai raba ni da ke ba. Daɗi ba zai taɓa daɗi ba zai sa na rabu da ke ko ɗaya ba. Kina zaton akwai abin da zai sa mu rabu ne? Da akwai shi da tuntuni, don haka kar ma ki damu. Don haka ba abin da zai raba mu, dole ne kawai mu yi rayuwar mu. Haka suka baje gabansu cikin tashin hankali suke nan kuwa aibin da aka yi. Yayin da Afnan ta ɗauka tana dubawa, yanda shi kuma Adnan ɗin bai ɗauka ba sai da ya karanta waɗanda suka zubo a jikin shi. Ai kuwa aibin da aka watso musu ne suka gama komai. Wajibi ne ka barta in dai har ina numfashi. Katse musu zancen su aka yi ta hurga musu aibi, domin kuwa aibin da ke hannunta ta watsa musu. Yana kallo ba komai ba ne illa na ɗaurin auren Afnan da Janar jibi Alhamis. Dukansu sun shiga ruɗu ba kaɗan ba, domin kuwa ɗaurin auren su Asabar ne. Hajiya na fita ja murmushi kafin ta ce, wannan kaɗan kenan, ka saurari sauran sakamakon ja da ni da kai, don tabbas zan ga bayanka, kai da uban riƙon naka. Cikin tashin hankali Afnan ta tashi ta riƙe mominta tana kuka ta ce, ki haƙuri momi, ba za mu taɓa iya rabuwa ba, don ba ma tare mutuwa za mu yi. Wanda kike ƙoƙarin haɗa ni da shi ba musulmi ba ne, da bakinsa ya ce min ya yi ridda. Momi, menene hukuncin auratayya da wanda ba musulmi ba? Saukar wani mari da ta ji ne sai da ta kifa, sannan ta nuna ta da yatsa ta ce, ki yi hankali da ni, na rantse miki yanzu na zan yi alaƙa ta haihuwa tsakanin ni da ke, zan iya miki duk abin da na zaɓa, zan iya ma.
Abin da zan yi wa maƙiyina zan miki. Ban ɗauki duniyan da wasa ba, don wallahi zan iya ba da ke. Nan haka ki guji wani yunƙuri da kika san zai iya wargaza min shirina. In kuwa kin ki, ta murza yatsunta sai da suka yi ƙara, ta ce, in kuma wannan kuma da yake a gabanki ban tasa shi a wani abu ba, domin nan da wasu 'yan awanni an fara mantawa da tarihinsa. Ta fice abinta. Maganar Mamsi ta ƙarshe ne tafi ɗagawa Afnan hankali. Afnan ta dafe kai tana shirin ƙwalla, kururuwa take sanyi. Ya riƙe ta, ya ja hannunta a hanzarce, ce, "Zo mu je, wannan lokacin ba lokacin kuka ba ne." Ta ja jakarta suka fice a guje. Suna isowa inda motar Adnan take suka soma kallon kallon. Sojoji ne sun fi kala 10, jiniya suke kafin su yi wani motsi. Janar ya fito daga motar da ke gaba ɗaya sojoji ne sun fi 30 suka rufa masa baya. Hannu ya ɗaga musu suka tsaya. Ya ƙarisa gaban su Afnan da Adnan, ya ja wani irin tafiya irin na isassun mazaje masu ji da mulki, ya kalle su ɗaya bayan ɗaya kafin ya ce, "Wato ku ga kunan ƙwararru ko two star, ina zuwa haka?" Murmushi ya kafin ya ce, "Ba dai kuna yaudaran kanku ba ne ta hanyar guduwa? To ku je, ku je ina kenan? Kun manta karan battan da ke tsakaninmu ne? Kuma fa karan battan da janar. To ku je, amma ina so ku sani duk inda kafar ku ta sauka akan idan janar." Ya dubi Adnan ya ce, "Ɗan saurayi kyakkyawa da kai, na tausaya maka ta yadda tsautsayi zai sa ka bakunci lahira da wuri. Me yasa ka yaudari kanka, ɗan samari, kake ƙoƙarin mallakar matar da tafi ƙarfin ajinka? Sai dai kash." Ya girgiza kansa. "Da ka sauya salo da tunani yaro, wataƙila da ka hango wata wacce ta bambanta da Afnan." Cikin kakkausar murya Afnan ta ce, "Da Allah malam, saurara mana. Ai mijin da ya fi dacewa da ni shine Adnan, kamilallen mutum kawai zan iya aura. Kai ba za ka gane hakan ba saboda baka san darajar soyayya ba. To ka sani, raba masoyi da masoyiyarsa, tsinke soyayyar gaskiya, tsinke soyayyar gaskiya ba abu ne mai sauƙi ba." Wani malalacin murmushi ya yi kafin ya ce, "Ni kuma wannan abu ne mai sauƙi a wajena. Ina so, in dai har ina so in tsinke soyayya cikin mintuna kaɗan ne." Adnan ya ce, "Wannan ne kuma fa ƙaryanka ta sha ƙarya, ya mai girma janar. A da na yi tunanin mutum irin ka mai kwarjini da isa ya kamata a ce ya abin da ya kamata. Yaro ƙarami na girgiza maka tunani, ka rasa yadda za ka yi da shi, har kake min barazanar kashe ni. Lallai kam na cika namijin mazaje. Shin ka mance ne da har abada ina manne a zuciyar Afnan wacce take so na? Wanne riba za ka samu in ka kashe ni ga macen da kake son aura, alhali ita kuma ba ta da ajiyayyen soyayyar da za ta baka?" Yayi murmushi ya ce, "Yaro kenan. Shin ka mance a wannan zamanin babu abin da kuɗi ba su iya yi ne? Ko da kuwa ɗan adam ne, ballantana a ce wai ba za su saya ba, ballantana ƙaramar soyayya. Don haka ka fahimta, kuɗi suna iya sayan komai, za su saya maka soyayya, za su iya sayan ɗan adam ma balle wani abu. To ba za su taɓa sayan zuciyata ba. Shi yasa ma ake samun mayaudara cikin al'umma, har kake yarda da kanka yadda mutum zai zo ya cuce ka. Mai girma janar, ina so ka yadda makamanka saboda ina guje maka ranar jin kunya ne, domin kuwa hakan zai jawo maka nadama da dana sani. Dattijo kamar ka, in dai har akan yarinya karama kamar Afnan ne, ai kuwa ko ba a gwada ba, linzami ya fi ƙarfin bakin kaza." Da alama ran janar ya fara ɓaci da zantukan Adnan, don haka ya nuna shi da ɗan yatsa yana kallon shi da kyau. "Lallai yaro ka yi ganganci na taron aradu da ka babu gammo. Tabbas duk wanda ya shiga sabgata, na rantse sai na kakkarya kafafunsa, na sa ya zamo mabaraci cikin gari. Sai na nuna maka aikin janar, aikin jan biro maganin takadirin ɗalibi. Ni janar, na rantse zan ga bayan ka ba ta daɗi ba. Na rantse za ka yi mutuwa babu mutuwa dubu kafin ka yi ta gaskiya." Ran maza fa ya ɓaci. Abin yaya take tunanin sai kasance ne a gare shi? Alluran manyan sojoji ta tashi. Don haka duka duka ni dai kam a nan zan huta a cikin littafin Aure kan Aure. Amma kafin nan dai Adnan ya ja hannunta ya ce, "Mu je Afnan, kar wannan ya ɓata mana lokaci. Shi ba shi da aikin yi, mu muna da aikin yi. Ai mai tsoron ta mutu shi yake zama gawan fari. Mu kuwa mun shirya wa mutuwa in dai akan soyayyar mu ne." To Suka faɗa mota ya ja suka bar wurin, zuciya cike da wani irin damuwa da baƙin ciki. Ji yake tun da yake ba a taɓa wulaƙanta shi irin na yau ba. A gefen Janar fa kenan. Yau za a yi ta kenan. Mu je zuwa littafi na gaba, Tare Suke.